Wai in tambaye ka.
Ina jinki.
Ita wannan tafiyar da ake ciki, wai misali idan ba a yi ribas ba a cikinta, a ci birki ya gagara ne?
Wacce ce?
Ta wahala da tsadan man fetur a Najeriya.
To DJ, an zo wajen.
In ba a yi ribas ba, babu halin da za a ci birki?
To aini DJ, maganar batun man nan in banda magana ce wadda ta shafi al'umma, kuma bai kamata mu daga gare mu a ce mun gaji da fatawa a kai da fashin baki ba, ai da abin ya kamata ya zo ƙarshe. Yanzu idan kika duba yau da safe ɗin nan na zaga gari, duk gidajen man da suka yi fice da yawansu an garkame su da irin katon garau ɗin nan, karfan da taka ka san kataka irin mai tsinin nan da kururrubai da yake cikinsa.
Ya fi gaban alharga.
Ya fi gaban.
Hau bayan kan kwaɗo ma sai an sa wata waya an zargo ƙofar, sannan a garkame da kwaɗo.
Sannan a garkame da kwado. Wani dan adaidaita na je yana magana, ya ce ya je wani gidan mai, manajan gurin ya ce masa, ya ce ba ku da mai ne? Ya ce a'a, ba mai bane ba mu da shi, sayarwa ne kawai ba za mu yi ba.
Dalili?
To ba dalilin ne ban sani ba, amma abin da yake faɗa ba da ni yake ba, wani yake ba labari. Sai na ɗanyi katsalan da na ce kai bawan Allah, wani gidan mai ne? Ya ce a Alhaji, ni dai na san na je. Ya ce kuma idan kana shakkan magana ta, ɗauko abin hawa ka gwada, ka je ka duka bi gidajen mai ka tambaya. Saboda ni abin ne yake bani mamaki, kuma ni ban ji wata sanarwa daga ɓangaren gwamnati ba ko ita kuma hukumar kamfanin man fetur na ƙasa NNPC ta fito da wata sanarwa game da wani abu da ya kama da sabon abu da zai faru akan mai. Ban sani ba ko a bibiyar taskokin labarai da kike kin ga labarin da yake da alaka da mai.
Babu.
Babu. Kuma sannan sai wani tunani ya zo wanda ni ina yi, mutane da yawa suna yi. Kin san a duk lokacin da aka ce an shiga ember months ɗin nan na ƙarshen shekara, za ki ga akwai wato matsalolin ƙarancin mai da muka saba fuskanta gwamnatoci da yawa da suka wuce.
Kitimurmuran mai da ake
Kitimurmuran mai da aka wuce, kuma da zaran an ce ana wuce Disamba na ƙarshen shekara da an shiga sabuwar shekara, za ki ga abin ya kau.
kullowa.
To kuma abin da yake bani mamaki, wai shin me yasa ba za a fito a yi bayani akan halin da ake ciki ba?
NNPCL babban kamfanin mai na Najeriya bai ce komai ba.
Ta yi magana? Har yanzu ni dai ban ci ba.
Nupeng bata ce komai ba.
PENGASSAN ba su yi magana.
PENGASSAN bata ce komai ba.
Oil marketers ɗin nan ba su ce
Su ma ba su ce komai ba. To ina dalilin wa dalilatan ɗin wannan yanayi da za a saka mutane a ciki bayan dama misali, Bayan dama kukutawa ake yi a yi dan dolen biyan buƙatar kai.
A ciki ma suke ai. Ai a ciki ake. Da kyar dan da kyar, ƙwarai da gaske. Ai kin ga yanzu idan kika riga kika duba, za ki ga ko kan titi yanzu idan kika fita.
Hayau kake.
Ni abin da na fahimta, abin hawan ma ya dan fara kaucewa, saboda idan babu man nan yaya za a yi? Ka aje abin hawanka, duk motocin nan mun haƙura mun aje makamanmu na motocin, makullan su ne makaman. An wayi gari mun yadda mu shiga cikin, kin san shi zamani yana da wani abu, idan mutum yana so ji daɗin rayuwarsa ya sauka daga kan ƙadamin ni an saba gani na ina abu kaza, ban kuma yadda a gana daina abu kaza ba.
Ki faɗi?
Ki faɗin nan. To ƙarshe in kayin domin ka nuna a duniya cewa karanka ya kai tsaiko, kana shiga ɗaki da an leƙa ta yar taga da za a leƙa ɗakinka, in ka ga haɗa kai da gwiwa da za ka yi na ƙaƙa da kayan. Ashe abin ya baki dariya dici. Ai reality ne, gaskiya ne. Akwai waɗanda ba su yadda zamani ya canja ba, kuma ba za su tafi da zamani ba. Idan ka ganna a ƙasa ina tafiya, a ba shi ya in ce ai kangarwar motar na ajiye saboda mai ya gagari kundila. Tun da ya gagari kundila, wane ne wani bashi mai fashin baki? Saboda haka in aka tsaya aka duba, ni wannan abin yana bani mamaki. Yanzu akwai gidajen man da kusan waɗanda suke ɗan matsa man ma, na farko dai zaki ga akwai dogon layuka. Wani ya ce shi akwai wanda ya saya jiya naira 685.
Subhanallah.
Kin ga abin ya fara tun daga 600 da naira 15 a sanda muke ta koke koken nan, abin kaman Yadda kika san ciwon kansa, sankara, kin san da kaɗan da kaɗan take ci ta ci har ta cinye jikin gaba ki ɗaya.
Muka haƙura muka karɓa a haka.
Kin ga ana tafiya ana tafiya, yanzu man a wasu guraren a inda ake sai da mai ya kai naira 685, wani gurin ma zai iya nema yafi. To amma ni abin da nake magana a nan, wai shi menene ya kawo wannan?
Akwai hukumomi wanda oil industry ɗin nan, idan kika duba ma'aikatar man nan, ai akwai ma hukuma a cikin hukumomin irin su DPR ɗin nan da ake magana.
DPR yanzu nake so in tambaye ka, bata fito ta yi dubayya ba ne akan abubuwan da suke faruwa?
Ko ba su sani ba ne ba?
Ko ba su a ce hukuma guda wadda take da alhakin sanya idanu da bibiya da bin kadi a ce bata sani ba, anya kuwa?
guda akan irin wannan abubuwa To shine ne abin da yake bani mamaki. Amma dai gaskiyar magana, ai abubuwa ne waɗanda yake ni a yadda nake ɗauka, shugabanci da shugabanni yana da alaƙa da sanya idanu ga abin da ya shafi rayuwar al'umma. Ire-iren irin waɗannan abubuwan, mu wakilcin da muke gani ana mana. Ɗazu ina program da safe, wani ya kira ni a waya ya tambaye ni. Na ce ni zan yi magana ba da a madadin masu sauraro, a madadin kankin kaina, ni a kankin kaina, ni a ra'ayina irin nawa na ɗan adam da nake da yanci a tsarin mulki da ƙasa ya ba da. In ka ce mun ina da mai wakilci a dukkan wasu matakai na wakilci, ni ba da shi. Dalili ko a nan shine, menene wakilci? Ai wakilci ya baka kyakkyawan yanayin da kai kanka zaka san kana da gwamnati.
Ya maka rana?
Ya maka rana. Kuma abin da ya kawo wannan batu ne da muka yi akan zaɓuɓɓukan nan da aka gabatar ranar Asabar. Wataƙila ina a cikin yabbatar ki akwai wannan guzurin, kada in yi abin da ake kira daga malam masallaci.
Muna tafi.
To amma dai abin da ya kamata gwamnati ta tsaya ta lura ta duba, wai shin menene ya kawo tsaikon da gidajen mai a yanzu a rufe suke?
Za mu jira mu tsumayi daga nan zuwa almuru.
Eh, mu ji ko Kwarai da gaske, dan kada mu riga malam masallaci.
Watakila sanarwa ta ɓulla.
Amma dai abin da muke dako mu ji kenan. Alabashi idan an samu wani bayani daga hukumomi ko hukumomin da abin ya shafa, wala Allah ya dora mu akan gwadaban da za mu gano hasken da za mu buɗe ƙofofinmu da yadda masu sauraro za su fahimci menene da garin.
Akwai wani mai sauraron mu a nan dandalin Facebook yake cewa sunansa Ishaq A. Yahaya. Yace su a can Libya man fetur lita 7 naira 185 ce.
A kuɗin mu?
A kuɗin mu.
To ai da ana zuwa a yau guzurin litar mai a kawo, na tabbata da Ko tuluna ƙwarai.
Ko tulunan mu za mu ɗauka. Ba hanya ne.
To kuma ba hanya, to shine kuma da hanyar da ke duk da har yanzu ana zuwa duk da haka, amma tafiya ce mai wahala. To kin ga inda aka yi yaƙi, kuma har yanzu ma maganar da ake, wai Libyan da bata da gwamnati. Kin san har yanzu Libya tana nan bata da wata sahihiyar gwamnati karɓaɓɓiya, legitimate government, gwamnati sahihiya wadda take. Amma kin ji irin halin da ake ciki. Ko ni wani yaro ya zo daga Libya, akwai ɗaya daga cikin masu sauraron mu, Awali Idris Daɗin Duniya, shi shekaran jiya ya dawo daga Libya. Yana faɗa, na ce ya Libya? Ya ce ai duk wannan abin da ake faɗa na rayuwa ba za ka kwatanta da su ba, duk da ba su da gwamnati ɗin.
A hakan?
Ya haka ɗin ma, a lalacen ma, a rashin gwamnatin da ba su da shi. Tunda yanzu gashi wannan maganar litar mai nawa kika ce?
Litar mai 7 ice naira 180 kamar da biyar.
Litar. To shikenan, Allah ya kyauta.
Allah ya kyauta. Akwai wane ne na CD, Nuruddin na CD.
Na.
Wai fatan alheri gwaggwanmu, kaji wani.
Ita wannan tsokana ke yake ko?
Wai gwaggwan, to na karɓa.
Eh, to shikenan. Kin san idan mutum yana neman magana, wataƙila wanda ya aiko saƙon nan da gangan yayi domin ki ta'aliki a kai. To da kika karɓa sai kika burge ni, buƙatar sa ba ta biya ba. Mu je.
To a cikin 'yan battar tamu can ciki, mun ɗauko batun zaɓe da aka yi ranar Asabar ɗin nan. Zaɓen gwamnoni na jihohin Kogi, Imo da Bayelsa.
da
Kafin a yi zaɓen mun jiyo tsohon mataimakin tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan yana cewa ya kamata a samu wani yanayi, wataƙila za ka yi dogon ta'aliki ana, ya kamata a samu wani yanayi da za a gyara yadda dokokin zaɓe za su kasance, yadda za a kauce wa yin irin waɗannan zaɓuɓɓukan
masu tashin hankali a gefe,
a gefe, barin zaɓe na ƙasa bai ɗaya. Sai kuma aka zo za a yi zaɓen, wasu suke ganin cewar to fa wannan ita ce 'yar manuniya ta farko wadda za ta nuna setin alƙibla da salon kamun ludayin sabuwar gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu game da yadda siyasa da demokuraɗiyya za ta kasance. Sai na ce to kaji fa. To kuma an yi zaɓe. An yi zaɓen wanda ya kasance mai zafi, Zafinsa har ya kai da aka yi ƙalubalantar juna da zafafan kalamai, har da makamai, har da rashin rayuka.
Subhanallah. Subhanallah.
To amma dai duk abin da aka yi dai an yi, yanzu yau muna Litinin.
To, yanzu haka maganar da ake, kamar yadda rahotanni suka nuna daga safiyar nan zuwa yanzu, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta ce ana nan ana dako ana tattara sakamakon zaɓe a jihar Bayelsa, musamman a ƙananan hukumomi biyu da suka rage. Amma abin duba a nan gurin shine, baya da ƙura da zaɓen ya bari, maganar rasa rayuka, akwai rumfunan zaɓen da aka je aka buɗe masu jefa ƙuri'a wuta da makamai, aka kore waɗansu kamar yadda na gani a jaridu yau da safe, da kuma garkuwa da wasu daga cikin ma'aikatan zaɓen. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Akwai guraren ma da ake bi ana sayan ƙuri'a, kowace ƙuri'a guda ɗaya ana sayan ta naira 11,000 zuwa 12,000 kamar yadda jaridu suka buga. Kuma abin tashin hankalin a nan shine, kullum abin da nake magana a nan, matuƙar dimokradiyyar mu ta ɗora akan maganar kuɗi ne ke tabbatar da dama da masu shugabanci suke samu, ai yadda kashin mai game ba za ka iya rarrabe shi ba. Wannan ba ƙaramar matsala ba ce ba, tunda kuɗi. Kuma idan kika duba yanzu jihar Bayelsa ɗin nan, idan kika dube su, ɗauki misali da su, ƙananan hukumomin su guda nawa ne? Guda takwas. A cikin ƙananan hukumomin na nasu guda takwas kaf ɗinsu, idan kika duba abin da ake kira statutory allocation, kuɗin da ake bayarwa da sunan kuɗin kaso na wata-wata daga asusun gwamnatin tarayya, abin da ake ba Bayelsa, sai ka haɗa abin da ake ba Kano, sai ka haɗa abin da ake ba Jigawa da Katsina, in toto ka haɗe su guri ɗaya, sannan suka kai kuɗin da ake ba Bayelsa. Amma ba sa aikin komai a Bayelsa. In kika je sai kiga common commissioner da kike gani, sai kiga mutum yana da private jet, sai kiga mutum, in kika ji dukiyar da wani ya mallaka sai ki mamaki. Galibi shugabanninsu, akwai lokacin da wani gwamna a jihar Bayelsa, kawai abubuwan da yake a lokacin sai dai ya tara irin sarakuna na nasu masu sa tsakiyar nan a wuya da jaddaran nan, a tare a shirya musu kayan alatu da dina, kowanne a bishi da yar jaka da guzurin da yake ciki.
Ungwanaka.
Ngona ka su batun magana aiki. Akwai lokacin ma da wani daga cikin gwamnonin yana ya tafi kallon bal Australia, ba ruwan sama, ya tafi ya bar ƙasar, ya tafi yana kallon ƙwallo, ba abin da ya dame shi. Su ayyukansu idan suka yi irin wannan habzin tsakanin waɗanda suke da ruwa da tsaki a jihar, shikenan. Kuma in kika duba ayyukan da suke, oil producing states ne, ana ganin suna samar da ɗanyen man da ƙasa take buƙata, amma irin kuɗin da ake dimbaza musu a bait malin su, ko kafa su bamu kama mun kai ba. To amma a nan ai matsalar da ta kawo muka faɗa cikin wahala shine maganar amfani da kuɗi. Duk yadda za a yi, duk a daidaita lokacin zaɓe, a daidaita lokacin menene, ai tun da yau aka gane masu neman mulki suka ɗauki abun a matsayin do or die affair, ko a mutu ko a yi. Wannan ba ƙaramin abin da ya jefa mu a cikin taskun da muke ciki bane ba. Kullum nakan kafa hujja da marigayi Alhaji Muhammadu Abubakar, ya sha faɗa, ya fi so shirin masaki, ya ce tun da siyasar mu ta juya ta zama kuɗi ne ke tabbatar da makomar kowa da duk wani mai neman mulki, ya ce babu ranar da za mu gyara demokradiyyar mu. Ya ce kuma duk wani tsare-tsare da za a ɗauko domin a yi wa demokradiyyar garan bawul, tun da an yadda cewa sai da kuɗi ake samun kujerar mulki, gyaran biri boko ne za mu, kamar yadda marigayi yake faɗa, kamar tufka ce kana yi ta baya tana kwancewa. Sannan kuma idan muka duba irin tashin hankulan yanzu, idan kika kalli jihohin nan guda uku, ina ne ba a yi tashin hankali ba? An yi a Imo, an yi a Bayelsa, an yi na a Kogi. Abubuwan babu daɗin ji. Kuma in kika duba, ba wai zaɓe ba ne na ƙasa, kuma duk da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta tabbatar da cewa duk wani mataki da za a ɗauka wanda za a kaucewa a cikin jihar Bayelsa ɗin, jihar Kogi ɗin nan, akwai inda ma aka ce an kai kayan aikin, amma tuni kayan aikin duk wannan ballot paper ɗin an riga an cike ta. Ma'ana already an kai musu kayan aikin, kamar yadda jaridu suka wallafa, wai tuni ma wai ashe an riga an gama aikin, gama akai kawai hoton kayan aikin.
An dangwale su?
An dangwale su. Wace irin demokradiyya ake? Kullum nakan yi takaici.
Hoho kenan.
Eh, na?
Hoho kenan.
Eh, ƙwarai da gaske. Nakan yi takaici duk lokacin da muke kwatanta demokradiyyar Da wai mu muna kan gwadaban kwaikwayar demokradiyya irin ta ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba. Nakan yi dariya in ce to ni ban san me suke nufi da demokradiyya wadda su suke so mu wakilanmu da shugabanninmu su nuna mana. Kuma in kai magana batun maguɗi DJ, babu wani zaɓe da za a yi a tafiyar zamanin demokradiyyar mu a yanzu da wata jam'iyya za ta yi claiming cewa ita waliyar jam'iyya ce wadda ba ta maguɗi. Wani ya nuna maka na zama gwamna, ƙuri'una sahihai ne fiyo masu tsarki, ba inda aka yi almundana. Ina ganin ba ƙaramin aiki ba ne ka gamsar da mutane. Shi almundana ta fuskar magudi abin da yake dama dama take bayarwa, inda duk kake da rinjayen goyon bayan ka a nan kake yin magudi, inda bani da rinjayen goyon baya a nan nakan kasa yin magudi. In na gusa gaba kuma na tafi inda tsangayar da nake da magoya baya da rinjayen al'umma, a nan magudin yake.
Kenan idan na
Wani ya fito ya ce maka wai ba a magudi, yaudaran mu yake.
Na fahimce ka, misali kana nufin ka ce kenan wanda isamu iya ƙarfin kwanjinsa kenan.
Iya ƙarfin kwanjinsa kenan, ƙwarai da gaske.
Wanda irasa
Eh, iya raunin kwanjinsa kenan.
Bantansa ne bai kai ba.
Eh, bantansa ne ya kasa kai bantan nashi. To saboda haka idan aka tsaya aka duba kamar yadda aka ba da shawara da shi Ebele Goodluck Jonathan ya ba da, zai fi kyau idan aka ce yau zaɓuɓɓukan nan a riƙa yin su bai ɗaya. Kin ga idan kika riga kika duba abin da yake da alamar tambaya a nan, jihohi uku a Najeriya aka yi zaɓe a ranar Asabar ɗin da ta wuce. Jami'an tsaro na waɗansu jihohi ma aka ɗauka aka jibge su a waɗannan jihohin.
Haka.
Ba general election ba ne wanda za a ce a'a to ai kowace jiha tana da ƙalubale na ƙarancin jami'an tsaro da za su sanya idanu, balantana in an ga wata matsala a ce ai dama ba a yi mamakin ta ba. Amma jihohi guda uku a gudanar da zaɓe a samu kashe-kashe, a samu tashin hankali. Wai shin in ka zama gwamna ko ka zama ɗan majalisa a mataki irin naka, wai dan wa kake tinkahon ka zama ɗin, kuma su wane ne suka yi ka?
Mutane ko?
Al'umma ne suka yi ka. To amma kuma a ce wai an zo rumfar jefa ƙuri'a an buɗe wuta. Kuma buɗe wutan nan da aka yi, akwai kafofin yaɗa labarai na ƙasashen yammacin duniya wanda suna gurin, sun ɗauki hotuna duk an baza aerial pictures ɗin duk duniya, ba inda ba a nuna hotunan nan ba.
Yanzu baba dan mayaka cikin kundin tarihi mana. Ta ya aka yi aka zo aka samu kai a irin wannan yanayin da wasu jihohi tsiraru su zaɓen su isaɓa da na majority?
Abin da yake faruwa, wani lokacin abin zai zo da rigingimu. Idan ya zo da rigingimu, za a dakatar da zaɓuɓɓukan a waɗansu mazaɓun da sauransu. Wannan kuma shi yake kawo tsaiko kuma a sake cewa bari a zauna a sake setting new date na sake sa sabon jadawalin lokacin da ake jin ya kamata a gudanar da zaɓe, bayan waɗanda aka rantse su kuma sun fara tafiya a cikin ayarin tafiya na zangon mulkin da ake.
Ɗan tazarar da ke tsakanin zaɓe na bai ɗaya da zaɓen su waɗannan da aka gabatar nasu a gama, watakila a kai garin tsirwa, watakila a lissafi ba zai wuce wata 6 da motsi ba. Zai iya yiwuwa kamar yadda tsohon shugaban ƙasar ba da shawara a ce an gyara yadda dokokin suke, a dawo a yi su waɗannan jihohin ba tare da wani ya yi ƙorafi daga cikinsu ya ce a'a, in kun yi haka ni ko rage na a wa'adin shekaru 4 na ba. Zai yiwu?
Zai yiwu, saboda ai dokokin nan suwaye suka yi shi? Ai dokokin nan yin su aka ba su suka yi kansu. Gyarawa da daidaitawa da kuskurima da fito da tsarin ya tafi bai ɗaya, waɗanda suka yi dokokin nan su ne za su iya tsara abin yadda zai tafi. Ai dokoki mutane ne ke yin su, kuma gwamnati da sauransu da waɗanda suke da ruwa da tsaki in aka duba ai ƙwarewa ce da ƙwararru da tunanin waɗansu mutane wanda suke da ƙwarewa a fannin irin wannan harkokin zaɓen. A zauna a sake duba, a yi taza, a yi tsifa, a daidaita lokacin da to yanzu duk jihar da kika sani a Najeriya DJ, ai kin ga in aka zo magana zaɓen ƙananan hukumomi, kowace jiha tana da hukumar zaɓe mai zaman kanta. In an zo zaɓe, jam'iyyar da take da gwamnati tana da tabbacin cewa duk shugabannin ƙananan hukumomi a lokacin nata ne. Ko kuma da kuka fito daga jam'iyyar hamayya, me yasa ba sa shiga zaɓen? Saboda za su ce ai ko mun shiga wannan zaɓe ba ta lokacin mu muka yi abin aikin gama ya riga ya gama. Tuni waɗanda ake so su zama shugabannin ƙananan hukumomi sun riga sun zama, kuma babu wata ƙaramar hukuma a cikin jihohin da 36 har da Abuja da yawansu ya kai 774.
Wanda za a ce jam'iyya mai ci a jihar ta yadda ta rasa shugaban karamar hukuma ɗaya yana da wahalar gaske. Su ma 'yan hamayya ba sa yaudarar kansu, za su ce ai ko mun shiga cikin zaɓe, za kuma a riƙa kiransu a riƙa wannan zaɓe da za a yi, akwai abin da ake kira level playing field, za a ba kowa yanayin da zai shigo saboda demokradiyya ce. Ba gaskiya ba ne.
Mika'il Yunusa Guruzawa ike cewa to shi kamar in ya fahimta kenan, mukami yana saman doka.
Mukami? Ai ba abin da yake saman doka.
To
saboda ba wanda ya wuce dokar kanta.
Misali ga irin abubuwan da ake gani, watakila hujjarsa ta faɗin haka shine cewar duk dokokin da ake da su, in dai bai ci karo da buƙatar mukamin wani ba, to ya zama doka ce ta zama ta jika na yi.
Eh, to ai dama abin da ya mai damu baya, yadda ba ma mutunta dokokin ƙasa. Saboda duk inda kika ga ana mutunta dokokin ƙasa, abubuwa sun fi tafiya ɗuɗa. Amma duk inda aka ce akwai waɗansu 'yan tsiraru wanda su duk da akwai wannan maxim ɗin, wannan taken da ake cewa wai "Nobody is above the law", ideally, a gaskiyar zahirin magana haka ne. Babu wanda ya fi ƙarfin doka, babu wanda ya fi ƙarfinta sai wanda ta bari tana sane ya fi ƙarfin nata a hukumanci. Amma idan aka riga aka duba, tunda babu wanda ya fi ƙarfin doka, bai kamata a riƙa sassara dokokin ƙasa, ana musu karan tsaye, ana keta haddin dokokin ƙasa da gayya. Ɗaya daga cikin abubuwan da ya maida mu baya kenan. Daga lokacin da aka ce akwai waɗansu waɗanda suke gani sun fi ƙarfin dokokin ƙasa, an sha kiran a majalisu da wani lokaci ma a kotunan ƙasar nan. Za a ba waɗansu waɗanda suke cikin isassun cikin isassu umarni ka bayyana a gaban kotu, a subpoenaing ɗinka, a baka sammaci, a ce ka zo, ga ka an baka subpoena ɗin a hannunka ta shiga, ce ka zo ka bayyana ka ba da wani evidence ko hujja ko wani hearing da ake ko wani sauraron jin basi, mutum ya ƙi zuwa kuma ba abin da aka yi masa. Wanda kai ka san idan kai karanka bai kai tsaiko ba, in ca aka ka bayyana a gaban kuliya bayan sallah asuba, asubar a gurin za ta yi maka, saboda tsoron abin da kake tunanin baka da galihun da zaka iya keta dokar kuma ka kai labari. Saboda haka rashin mutunta dokokin ƙasa yana ɗaya daga cikin abin da yake mai da ƙasa baya a kowane irin fanni na rayuwa, ba sai a fannin zaɓe ba. Duk abin da yake da alaƙa da ci gaban ƙasa da gyara manufofinta da saisaituwarsa akan wata alƙibla da ake ganin za a samu ci gaba, in dai ba a respecting law and order, dokokin ƙasa, babu rule of law a democracy, wannan mutunta dokokin a demokradiyya, to babu abin da za a yi shi ya kai labari, kuma ba abin da za a tsammaci nasararsa a ga nasarar tasa. Sai mun kalli abin ta fuskar mutunta dokokin ƙasa. Ko manyan demokradiyyar nan ta duniya da ake da su waɗanda suka shura, mutunta dokokin ƙasa na ɗaya daga cikin abin da ya ciyar da su a gaba. Daidai dai su ma akwai irin kurakuran nasu irin nasu, amma in ka kwatanta da irin tsarin ta ci barkatai wanda mu muke, za ka tabbatar da cewa akwai ta murmura wajen ƙasƙantar da dokokin ƙasa, ba mutunta dokokin ƙasa ba. To a nan ne gizon yake saka, kuma kullum abin in tafiyar za ta ɗore akan haka, ba za mu daina rabuwa da matsaloli makamanta irin wannan wanda za su iya taɗe tafiyar mu ba.
Allah kyauta. Ba sauraro, kuna tare da mu kai tsaye a cikin shirin Mu Tattauna daga nan tashar Hausa Zalla mita 93.1 a zangon FM. Kuma.